Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa shugaban Amurka Donald Trump ya ce ƙasarsa na kan hanyar cimma dukkan manufofinta a Iran nan ba da jimawa ba. A gefe guda, Iran ɗin na ci gaba da kai hare-hare kan Isra'ila da kuma makwabtanta na yankin Gabas ta Tsakiya. Jam'iyyar hamayya ta ADC a Najeriya ta mai da martani da kakkausar murya kan matakin hukumar zaɓen ƙasar INEC na cire sunan Sanata David Mark da mukarrabansa a matsayin halastattun shugabannin jam'iyyar.
An rufe jam'iyyar FDP, an rufe jam'iyyar Labour, an rufe jam'iyyar NNPP, an rufe jam'iyyar PDP. Yau kuma gashi ana ƙoƙarin ita ma jam'iyyar haɗakar da ta rage wa 'yan Najeriya ita kaɗai, ita ma gashi ana ƙoƙarin sai an rufa ta, sai an samu ɗan takara da bai kalubalanci Ahmed Bola Tinubu. Wannan Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya sa wannan a ransa, 'yan Najeriya su sa wannan a ransu.
A jamhuriyar Nijar kuma yau ne ya kamata a ce Muhammad Bazoum ya cika wa'adin mulkinsa na biyu ba dan sojoji sun hamɓarar da gwamnatinsa ba. To koya magoya bayansa ke ji?
An tsaida demokarasiya. Suka ci gaba da tsare shi, sun tambaye shi ya yi marabus. To shi kuma bai yi marabus ba, yana ganin cewa yin marabus zai iya daƙular da harkoki na ƙasashenmu na Afirka.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce ƙasarsa na kan hanyar cimma dukkan manufofinta a Iran nan ba da jimawa ba. A wani jawabi da ya gabatar ta talabijin, Mr. Trump ya lashe takobin tsananta hare-hare kan Iran ɗin cikin makonni 2 zuwa 3 masu zuwa. Ya kuma yi gargaɗin cewa idan har ba a cimma wata yarjejeniya a cikin wannan lokaci ba, Amurka za ta kai munanan hare-hare kan dukkan tashoshin samar da wutar lantarkin Iran ɗin. Sai dai wakilin BBC a arewacin Amurka ya ce jawabin ya bar tambayoyi da dama ba tare da amsa ba. Yana mai cewa har yanzu shugaban bai fito ƙarara ya bayyana yadda yake ganin nasara za ta kasance ba. Kasuwannin hannayen jari na duniya sun sake dagulewa bayan jawabin da shugaban Amurka ya gabatar na jaddada aniyarsa ta ci gaba da yaƙin hannun da makonni. Farashin man fetur ya haura sama da dala 500 a kan kowace ganga yayin da 'yan kasuwa ke ta ƙoƙarin fahimtar abin da kaje ya zo. Rahotanni sun nuna cewa irin bayanai masu cin karo da juna da shugaban ke yi na ci gaba da janyo wa kasuwa rashin tabbas wajen fahimtar inda aka sanya gaba. Babu dai wani ƙarin bayani mai gamsarwa daga shugaban kan batun rufe mashigin Hormuz, wanda ke da matuƙar muhimmanci wajen jigilar man fetur a duniya. Mr. Trump ya ce ya rage wa ƙasashen da ke amfana da mashigin su je su buɗe shi da kansu, ko kuma su jira ya buɗe kansa da kansa idan aka kawo ƙarshen yaƙin. To a gefe guda, Iran ɗin na ci gaba da kai hari kan Isra'ila da kuma makwabtanta na yankin Gabas ta Tsakiya. Rahotanni sun ce an kai hare-hare da makamai masu linzami har sau huɗu jiya Alhamis akan Isra'ilar. Wato jiya Laraba akan Isra'ilar, kuma kashi na uku daga cikin hare-haren sun wakana ne mintuna kaɗan bayan shugaban Amurka Donald Trump ya kammala jawabinsa da aka watsa a talabijin. An samu rahoton jikkatar wasu mutane a birnin Tel Aviv. Ana ta ɓangaren, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta ce garkuwar tsaron sararin samaniyar ta ta daƙile hare-haren makamai masu linzami da na jirage marasa matuƙa da dama. Tun da farko kafofin watsa labaran ƙasar sun rawaito cewa tsohon ministan harkokin wajen ƙasar Kamal Harazi ya samu munanan raunuka sakamakon wani hari ta sama a kan gidansa wanda ya kashe matarsa. Ana kallon Mr. Harazi a matsayin mai ra'ayin kawo sauyi a tsarin siyasar Iran ɗin, lamarin da ya sa ake ta jefa ayar tambaya akan hikimar kai masa harin. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Sakatare janar na ƙungiyar tsaro ta NATO Mark Rutte na shirin kai ziyara birnin Washington DC a mako mai zuwa yayin da dangantaka tsakanin ƙungiyar da Amurka ke ƙara tsami. Wani kakakin ƙungiyar ta NATO ya ce an tsara ziyarar ne tuntuni, ba wai yanayin da ake ciki ne janyo ta ba. An kuma rawaito cewa Trump ya yi barazanar janye Amurka daga ƙungiyar. Sai dai bai taɓo batun ba a jawabinsa da aka watsa a talabijin.
The fact is that Trump did great damage to NATO's deterrence in his first term.
Wakilin BBC ya ce gaskiyar magana ita ce Trump ya yi babbar illa ga NATO tun a zangon mulkinsa na farko, lokacin da ya nuna shakku kan tanadin dokar ƙungiyar na cewa hari kan ɗaya daga cikinsu tamkar hari ne kansu baki ɗaya. Rahotanni sun ce shugaban Amurka ya fusata sakamakon gazawar ƙungiyar wajen shiga yaƙin da ake yi da Iran, wanda da dama daga cikin ƙasashen ƙungiyar ke ganin bai halatta ba. Hukumar kula da sararin samaniyar Amurka NASA ta ce 'yan sama jannatin nan huɗu da ke cikin kumban nan na Artemis 2 da aka harba suna cikin ƙoshin lafiya da walwala bayan nasarar harba su daga jihar Florida.
RS-25 engines lit. 4, 3, 2.
A cewar hukumar, ana sanya ido da yin gwaje-gwaje daban-daban domin tabbatar da inganci da tsaron kumban, wanda wannan ne karan farko da ya ɗauki mutane. Yayin balaguran na tsawon kwanaki 10, ana sa ran 'yan sama jannatin za su yi tafiya mai nisa da ba a taɓa yin irin ta ba a sararin samaniya, har ma su karaɗe duniyar wata kafin su dawo wannan duniya tamu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni, inda kamar yadda watakila kuka ji a labaran duniyar, shugaban Amurka Donald Trump ya ce ƙasarsa na kan hanyar cimma dukkan manufofinta Iran nan ba da jimawa ba. A wani jawabi ta talabijin, shugaba Trump ya ce Amurka za ta kai wa Iran munanan har-hare a cikin makonni 2 zuwa 3 nan gaba. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Mukhtar.
Duk da igirarin na shugaba Trump cewa Amurka ta kusa cimma manufofinta a yaƙin, ya kuma fito fili yana nuna cewa Amurkan ba ta da wata matsala da duk wani abu da ya shafi mashigar Hormuz. Ya dai ce Amurka na iya bayar da taimako a kai, sannan ya jaddada matsayarsa cewa ƙasashen da suka dogara ga mashigar ne ya dace su shige gaba wajen ganin an buɗe ta.
The countries of the world that do receive oil through the Hormuz Strait must take care of that passage.
Ya ce dole ne ƙasashen duniya da ake kai wa mai ta mashigar Hormuz su yunƙura domin ƙwato mashigar. Dole ne su yi duk abin da ya dace don cimma wannan manufa. Ina da yaƙinin idan aka kammala wannan yaƙi, mashigar za ta buɗe a kuma ci gaba da jigilar mai yadda aka saba, kuma farashin mai da gas zai sauka sosai. Mr. Trump dai ya ce daga nata ɓangaren, Amurka na iya kawo ƙarshen yaƙin nan ba da jimawa ba, inda ya yi ikirarin cewa sun karya duk wani ƙarfi da Iran ke takama da shi.
Our objectives are very simple and clear.
Ya ce manufofinmu masu sauƙi ne kuma a bayyane suke. Mun yi nasarar daƙile duk wani ƙarfi da Iran ke da shi na nuna iko ko barazana ga Amurka da sauran ƙasashe makwabta. Hakan na nufin kawar da rundunar sojin ruwan Iran, wadda yanzu mun riga mun ruguza ta. Mun yi wa rundunar sojin saman su illar da ba a taɓa gani ba a baya.
Program at levels never seen before.
Amma duk da wannan ikirari, Mr. Trump na ci gaba da neman Iran ta kulle yarjejeniyar zaman lafiya da Amurka ba tare da gindaya wani sharaɗi ba.
To a gaida Badamasi Abdulkadir Mukhtar da wannan rahoto da ya haɗa mana. To daga batun siyasar duniya sai kuma batun siyasar Najeriya. Jam'iyyar hamayya ta ADC a Najeriya ta mai da martani da kakkausar murya kan matakin hukumar zaɓen ƙasar INEC na cire sunan Sanata David Mark da mukarrabansa a matsayin halastattun shugabannin jam'iyyar. A wata sanarwa da ta fitar jiya Laraba, INEC ta ce ta ɗauki matakin ne sakamakon hukuncin wata kotu da kuma shari'ar da yanzu haka ke gaban babbar kotun tarayya da ke Abuja, dangane da rikicin shugabancin jam'iyyar tsakanin Sanata David Mark da kuma wani mai suna Nafi'u Gombe. Faisal Kabir jami'i ne a ofishin watsa labarai na jam'iyyar ta ADC ɓangaren David Mark, ya kuma shaida mun yadda suka kalli matakin na INEC.
Idan za ka tuno, jiya muka fidda sanarwa da misalin ƙarfe 1 cewa akwai wasu mutane a cikin wannan gwamnatin ta APC sun matsa wa shugaban hukumar zaɓe kan dole dole sai ya kawo cikas a cikin shugabancin jam'iyyar ADC, inda aka matsa mishi akan dole dole sai ya amince da wani ɓangare, wanda ya ƙi amincewa da wani ɓangare ya ce a'a, ba zai wannan ba. Amma da ya ƙarshe suke nasara a kansa, ya ce babu shugabanci, ba zai amince da kowane ɓangare ba. Da haka wannan bai zo mana da mamaki ba, kuma ba zai zo 'yan Najeriya da mamaki ba, domin tun daga lokacin da aka ga da Rabiu Musa Kwankwaso ya shigo wannan jam'iyya tamu ta ADC, mutane suke tururuwa suke shigowa cikin wannan jam'iyya tamu ta ADC. Hankalin gwamnatin Tinubu ya tahi, ta san cewa 'yan Najeriya ba su bari ta tsallake 2027 ba, Duba da halin da suka sa Najeriya a ciki. Don haka wannan firgici ne da tsoro kawai yasa gwamnati take ƙoƙarin lalle lalle sai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya rasa wanda zai kara da shi a zaɓen 2027.
To kamar yanzu kowane mataki za ku ɗauka akan wannan batu?
Mataki dai muna kira wa ga dukkanin magoya bayan mu da kowa ya kwantar da hankalinsa. Wannan nasara ne, kuma wannan ƙarfin gwiwa zai ƙara mana, kuma wannan zai ƙara haɗa kan jagororinmu, kuma muna aiki tukuru domin tabbatar da cewa nan da ɗan lokaci kaɗan za mu faɗa musu mataki na gaba.
Da yake akwai lokacin da ita hukumar zaɓe ta ƙayyade na gudanar da zaɓen cikin gida ga jam'iyyu. Kana ganin cewa akwai yiwuwar har kotu ta yi hukunci sannan ku dawo ku gudanar da waɗannan zaɓuka naku?
Duka muna da ƙarfin gwiwa cewa za mu fidda 'yan takarkaru, kuma yanzu haka da yake maka magana muna cikin tattaunawa ta gaggawa da muke yi, da haka zuwa ɗan lokaci kaɗan za mu gaya mutanen Najeriya cewa ga matsayin da muka ɗauka.
Akwai wasu jam'iyyu da ake da su a ƙasa waɗanda ake raɗe raɗin cewa jagoran ADC ɗin nan za su koma can.
Zuwa yanzu zai ba mu cewa ko 'yan Najeriya ga inda za mu yi buga abin da za mu yi, amma abin da muke tabbatarwa da al'ummar Najeriya shine sai Bola Ahmed Tinubu ya fuskanci 'yan Najeriya, kuma sai an samu ɗan takara da zai kalubalanci Ahmed Bola Tinubu, kuma sai ya kada shi zaɓe 2027. Wannan Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya sa wannan a ransa, 'yan Najeriya su sa wannan a ransu, da yardar Ubangiji wannan haɗuwar da muka sai ta kawo ƙarshen mulkin Bola Ahmed Tinubu.
To amma akwai waɗanda suke zargin cewa kamar ku 'yan hamayya a Najeriya kun kasa haɗa kanku ku shawo kan matsalolin da kuke fuskanta a jam'iyyunku, wanda wannan shine yake sawa kuke fuskanta irin waɗannan matsaloli.
Idan ka lura da abubuwan da suke faruwa a siyasar Najeriya, ai abu ne wanda tun bayan zaɓen 2023 wannan gwamnatin tun da ta kan mulki ba abin da ta mai da hankali sai tabbatar da cewa ta rufe dukkanin jam'iyyun adawa. An rufe jam'iyyar SDP, an rufe jam'iyyar Labour, an rufe jam'iyyar NNPP, an rufe jam'iyyar PDP. Yau kuma gashi ana ƙoƙarin ita ma jam'iyyar haɗakar da ta rage wa 'yan Najeriya ita kaɗai. 'Yan Najeriya suke ganin ita kaɗai ce za ta ceto su a halin da suke ciki. Ita ma gashi ana ƙoƙarin sai an rufa ta. Amma muna mai tabbatarwa da 'yan Najeriya su kwantar da hankalinsu, in Allah ya daba ba mu ba su kunya ba. Kudirin da muka sa a gaba na cetowa Najeriya, sai mun lalumo hanyar da za mu bi domin mu tabbatar da cewa an ceto Najeriya daga durƙushewa.
Faisal Kabir kenan, jami'a ofishin watsa labarai na jam'iyyar hamayya ta ADC a Najeriya. To dangane da batun shirye-shiryen an hamayya a Najeriya, yanzu ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Yayin da Najeriya ke tunkarar 2027, sabon yunkurin 'yan adawa da kuma dunkulewar manyan 'yan takarar shugaban ƙasa na zaɓen 2023 a inuwa ɗaya ya farfado da fatan cewa mai yiwuwa adawa na nan da ƙarfinta a ƙasar.
Ba magana takara ba ce ba, magana ake ta a ceci Najeriya. Ai za ka ga cewa Alhaji Atiku Abubakar ya baro PDP, Peter Obi ya baro Labour Party, ko mun baro NNPP, sannan su 'yan Rufai sun baro APC.
So wannan abin za mu iya cewa a saɓanin abin da ake tunanin cewa siyasa adawa ta mutu, to kamar za ta dawo ma da ƙarfin da ba a zata ba.
Shin me hakan yake nufi ga masu zaɓe a Najeriya? Ko za su iya zama babban ƙalubale ga jam'iyyar APC mai mulki? Wanne tasiri hakan zai iya yi ga zaɓe mai zuwa? Waɗannan na cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan mako.
To masu sha'awar ba da gudunmuwarsa shirin da za mu kawo muku da maraicen gobe Juma'a da misalin ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, sai ku aiko mana da sakonninku a hausa@bbc.co.uk. To yanzu kuma bari mu je ga batun tsaro a Najeriya, inda al'ummar jihar Borno na ci gaba da bayyana fargaba akan sabbin hare-haren mayaƙan Boko Haram da ake samu. Sanata Muhammad Ali Ndume mai wakiltar jihar, wato mai wakiltar Borno ta Kudu, ya ce mayaƙan sun kai jerin hare-hare a yankin Chibok inda suka kashe mutane da dama. Sanatan ya ce har yanzu jami'an tsaron ƙasar ba su da makaman da suka dace na tunkarar mayaƙan na Boko Haram. Ga ƙarin bayanin da yawa Awwal Ahmad Janyau.
Barazanan ya sake dawowa kuma kamar ma ya sake karuwa. A yanzu da nake maka magana, jiya an kashe mutane a Chibok a Kautikari. An kashe mutum 11 gawakin da aka samu, kuma ana samun labari akan cewa akwai mutum biyu ma da suka je wurin yau aka samu gawansu, mutanen Peme mutum biyu, ya zama 13 kenan. To wannan a Chibok kenan. Kwanakin baya guda kwana 3 haka a Askira Uba, a garin da ake kira Musa, an kai hari sun kona Shaguna sun yi barna. To kasan kwanakin baya kuma sun kai hari can wajen mu an gushe, sun kashe mutane da yawa, sun kona garin ma gaba ɗaya.
To ina kuke ganin matsalar take?
Matsalan babban wanda shine kuma zan sake jaddadawa shine jami'an tsaronmu da ko kuma sojoji ba su da isasshen kayan aiki. Amma wato suna da ƙwazo, suna jajircewa. Yanzu ma da na gaya maka shi CO na Chibok ɗin da kansa ya je, to amma ba su da isasshen kayan aiki.
In kana magana kayan aiki, wani zai mamakin ya ce irin kuɗin da ake ware ma ɓangaren tsaro, a ce an siyo makamai, an yi kaza da sauransu.
Shi ne kuma inda still nake bambantawa da jama'a. Idan ana yaki, kamar gobara ne ya kama gida, baka tanadin ko kuma baka lissafin ruwan da za ka amfani da shi ka kashe wutan. Babban abin da zai zama a gaban ka shine a kashe wutan.
Amma yanzu ba an ce sojojin Amerika, wasu dakaru na musamman sun zo Najeriya ba, kuma suna wannan yanki na arewa maso gabas?
To haka muka
sa kama Najeriya da bayanan sirri da
Eh, haka muka samu labari, amma ba mu gani a ƙasa ba. Shine kukan da muke yi. Ko da shike muna ganin kamar har yanzu ba su samu wato zama ba kamar a Borno. To mu muna tsammanin war haka an fara fatatukansu, to amma har yanzu.
Amma ba ka ganin an tunkari ɗaukar wasu sabbin dubaru, ganin kwanan nan ministocin tsaro sun kai ziyara jihar Borno?
A ta taimaka sosai. Ai ya fi a kan cewa kana cikin wani irin hali, sa'annan shugabanni ko kuma gwamnati bata damu da kai ba, sai dai a yi magana a talabijin ko a rediyo ko kuma a yi bayani wanda za a ci an yi condemning ko kuma me. To amma zuwan shi Christopher da kansa, dama kuma abin da muke tsammani a wajensa, da shi da Matawalle, minista na state, da tafiyansu din dukansu biyu, gaskiya ya at least ba in ba ma komi ba ya nuna jama'a cewa an damu da su, tunda su wakilan shugaban kasa ne. Sun nuna damuwansu ne su je kasa kuma su ƙarfafa sojojinmu da kuma jama'a akan cewa gwamnati ba wai ta yi banza da su ba, ta damu ita makanta. Wannan ma yana da kyau. Amma har yanzu yadda nake jaddadawa kuma kullum zan dinga yi sai na gani a ƙasa, kuma kowa ma sai ya gani a ƙasa, shine jami'an mu fa da muke ta rasawa a banza, da a ce an yi abin da ya kamata, wallahi sojojin Najeriya wayannan yaki ma gaba da gaba ma 'yan Najeriya sun yi
Me kake gani ya kamata a yi da ya kamata?
A saya musu kayan aiki a basu. Kuma su sojojinmu, for example, ya kamata a kara musu kwarin gwiwa, a basu kayan aiki.
Sanata Muhammad Ali Ndume kenan, ɗan majalisar dattawan Najeriya daga jihar Borno, inda yanzu haka agogo ke cewa ƙarfe 7 saura minti 13. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC.